Sirikina.
Hello Hajiya.
Ya ofis?
Ya kuke a gida?
Wallahi ko ne in gaya maka, yanzu ma yana falo. Yana falo, naman nan yanzu ma ya sa a gaba sai ci yake.
To kin gani, ina son dan Allah ki lallaba mana shi ya tafi gidan nan. Eh, ni zan san yadda zan yi, ko ɗan rance ne zan nemo in bayar ɗan masa ɗan gidan nan na zamani a can gida ƙauye.
Har da gini za a yi masa a can? A da rancen kuɗi kuma za ka yi? To kar ka damu wani, in Allah ya yarda duk yanda za a yi zan lallaba shi insha Allahu cikin satin nan ya tafi.
Eh, kuma kin ga na fahimci cewar shi mutum ne mai son ɗan kwaɗayin abubuwan lemukan sha da ɗan naman nan da sauransu.
Tun da fa ya zo wani, ka duba ka ga kana so ka dawo da wuri ma ba ka samun zuwa, saboda in ka zo ya zauna a falon nan ya fara yi maka zuba. Bacci ma baya barin ka ka kwanta da wuri.
Eh, duk ki gaya masa za mu rinƙa siyowa muna kai masa ziyara bayan kwana 2 muna zuwa muna ganin sa. Eh, ki gaya masa haka, dan Allah ki lallaba shi.
Insha Allah, in Allah ya yarda honi. Shikenan honi. Zan lallaba shi in Allah ya yarda. Ka san fa baya son rabuwa da gidan nan, yadda ka san ya zo aljannar duniya haka yake ji a gidan nan. To amma duk yadda za a yi zan lallaba maka shi.
Eh, zan shigo gidan amma sai can dare sosai, sai ya yi bacci. Kin san shi mutum ne mai son ya ja mutum da hira har zuwa ƙarfe 2 dare, ba shi da matsala ya ta ja ka da hira. Ni kuma wallahi nauyinsa nake ji, Hajiya.
To shi kenan.
Ya to ke ma kin sani.
To ba damuwa. Insha Allah. Amin honi. Amin. Na gode. To a da lafiya.
Na gode. Love you.
Kenan to. Bye bye.
Kai, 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 kai. Tun da ka samu lafiya ba.
Mutanen America.
Ka samu lafiya gaba ɗaya yadda kake wani fresh kake wani
Haɓa abokina. To ai kai yanzu ka duba, kai shikenan rayuwar America tunda ta karɓe ka kuma shikenan abokina. Ka dawo ba.
Da dawa take kuma gida ban ji ba da.
Allah mutumina.
Da na kira zan kira wai kamar ce ko ba zan shigo ofis in duba ka.
Allah, dawowa ka kenan?
Dawo ta kenan.
Ai abokina, gidan nan kai dai ka bari kawai in gaya maka.
To lafiya, me faru?
To lafiya ba lafiya ba abokina, ka san me, wani siriki ne da ni mai masifar tsiya. Allah ya jarabce ni da shi, gaya ma acici ne, ya ci wannan ya ci wannan, ba sauƙi in gaya maka, ya takura ni ga baki ɗaya, rayuwar gidana sai a hankali.
A to ai kawai sai a bashi kawai da abin da yake buƙata a bashi, ai sirki kace.
Kana gani ba ayaba ba, in na kai ta da ya ɓare ayaba in gaya maka, wallahi dai ka ga yana haɗiyar ta, gashi ya je ya cika mun masai, wallahi in gaya maka.
Ta kama mutanen kawai ai ka san wannan ya kamata ka samu ka bashi irin su dambu haka ko tuwon dawa kaɗan ka gama in ka bashi da wani wannan abu ai dole ya ta ma zawo.
An gaya maka abokina, ba abin da zan iya yi akan wannan mutumin nan, saboda ita kanta iyalin na babu yanda za ta yi da shi tunda mahaifinta kuma ta saba da girke-girken irin waɗannan abinci namu na gida ba.
Kai mutum na, to yanzu ya zai ya kamata ka je ka ɗan kwanta ko ta na ga idan kamar yayi wani kala kala na san kana cikin damuwa.
To wallahi in gaya ma, yanzu nan muka gama waya da ita, na rasa yadda zan yi. Gidan ma da nake son zan tafi na kasa. To ina ga abin da za mu yi kawai bara.
Ko guest house mana kawai ka je ka ɗan kwanta ka ɗan huta.
To ina ga abin da ya kamata in kenan, bara in run off ɗin aiki na sai mu tafi kawai.
To mu ce ina mota a
Ok, a ai ga nan ma kawai bara mu tafi tare ma kawai. Yes. Mutumina, American nan ta karɓe ka.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Ku sa mutane idanu. Kai da ka zo ba a rinka duba baƙonka annabinka. A rinka yin mutum uzuri, ba za su yi uzuri ba. Wannan. Yanzu bai nan da ta ga na ɗebo abubuwan nan ba san yadda na daɗe ba a ga abun nan ba sai ta faɗa. Amma yanzu nan. Haka ɗan iska. A siyo ka da kuɗi kuma ka ce za ka gudu.
Gidan sirikina, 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 gidan sirikina.
Wa ana kira?
Abba, sannu. Na leƙa falo, na shiga ɗakin ka kuma duk ban ganka ba, ashe kana nan.
To, ke wai abubuwan nan da kike ki bi ki sa min idanu. Ki rabu da ni in ibi abin da na iba, amma saboda tsabar bakin ciki ke kin yi auren nan. Kin gudo kin ban mu a can, kin ban mu da sauro. Kin ba za ki sa kwari ban kai ga aya ba, ki ƙyale ne ki koma ɗakin ki ko?
Haba Abba. Ya kamata ka rage ciye-ciyen da yanzu kalli lemu kala ɗaya har guda huɗu. Abba, ina za ka kai su? Haka jiya ka sa ni kunya a gaban sirikinka, ka dinga ciye-ciye, ka ci wannan, ka ci wannan, ka sha wannan. Sai ka zubar min da mutunci a gurinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Abba.
Ka haifi ɗan a cikin ka amma ya zo ya sa ka a gaba yana ma faɗa. Saboda ke ba ki da kunya, na zo gidanki shine za ki ci min mutunci? Haka jiya na ɗauki kaza kina in ajiye a gidan uwa ki zan ajiye kaza? Kaza a bar wasa ce? Shikenan, kwashe, kwashe ki tafi da su.
Yanzu Abba, ba wannan ba ma. Wai Abba, yaushe za ka koma gida ne? Yanzu ka ga mun yi magana da shi. Ya ce min na tambaye ka. Ka koma gida, wai idan ka koma ka nemi fili komin girmansa. Zai zo ya siyan maka, ya maka gini mai kyau. Har wannan abeba ƴan ma duk za mu kwasa mu kai maka can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watan na zama muku bala'i masifa, ni za a kora a yi wa korar kare a cikin gidan nan.
Ba mu ce ba.
To in na koma shege nake. A'a, kaji ba ni na dage na ce sai kin aure shi din ba. Ko da biki aure shi din ba ke za ki kai ga haka. To wallahi ba zan koma ba. Can na gudo sauro yana cizo na, agwagwa tana matsini na, kwaɗo yana cizo na, in dawo nan in zauna a nan gidan ki ce in koma? Wallahi sai dai in ku za ku tattara ku ku koma ne ku ba.
Mu mu koma can ƙauyen?
A'a. Ai wallahi sai dai in ku ne za ku tattara ina ku ina ku ku koma, amma ni ina nan na ga guri.
Dan Allah Abba, ka bar shi. Ni na wuce Abba.
Ai yan baƙin ciki, ki duba abin. Wannan na je ƙauye, ai na zan ga wannan. In na je ƙauye, uban wa iya wannan? Kai. Ah, kai kai. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. To fa. A'a. Yana da kyau dama za ka ci abinci ka fara da ruwa. Komai nasu. Kenan ni da na sani sama da shekara 7 ina gidan nan. Da tun da aka aurar da ita zan biyo ta, billahi lazi la ilaha illa huwa. Yaran nan dole dole in mata uzuri, dole in mata uzuri. Tana iban wa'annan mancewa za ta yi. Ƙaura.
Abba, ka ci a hankali. Duka wannan abincin naka ne, meye na haɗama? Tun daga can nake jiyo surutunka kana ta magana.
To ba zan yi bismillah ba? Daga yin bismillah in ci abinci shikenan ya zama bala'i, ya zama masifa. Ke wannan yarinya kina mun hasada, kina mun bakin ciki, kina sa ni a tarzoma wallahi. Kai.
Kuma ga cokali ma fa, amma hannu ka saka kake ci. Abba, me yasa?
Duk cokalin a huhuje sai in saka shi a huhuje.
Cokalin ya hukuje.
Dan Allah Abba, rage kai.
Yarinyar nan wallahi dole miki uzuri.
Dan Allah Abba, ka ci a hankali.
Dole miki uzuri.
Abba, rage dan Allah wannan.
Wallahi dole. Yarinyar nan ga shegen zafi da abincin nan.
Abba, dan Allah ka rage. Abba, kai kadai kake cin abincin nan. Yanzu in dai baki suka tarar da mahaifina yana irin wannan cin abincin, baka kunyatar da ni ba?
To kan da ci so yunwa ta kashe ni shikenan, sai a zo a binne ni.
Ba ina nufin yunwa ta kashe ka ba Abba, ka ci a hankali yadda zai kosar da kai. In ma baka koshi ba za a ƙaro maka, amma irin wannan haɗama haka Abba.
To kin fi so idan ka haka?
Yawwa Abba.
Kamar mara lafiya? Alkur'an ƙarya kike.
Dan Allah Abba, kar ka ƙara.
Abin da nake so in gaya miki, ni fa na ga wuri. Wallahi kika yi duk abin da zaki ki zaunar da auren nan naki ki, saboda ni ko an sake ki wallahi ban fita. Na san ki da fushi tun da kika fara hassada da zuwa na. Duk yadda za a yi ki yi rigima da mijin nan naki sai ki ce zaki. Da biki ba sai yanzu da na zo, wallahi ko an sake ki wallahi ba ruwana, ni ina nan.
Abba. Bari in ji. Ka gama.
In yana nan ki turo min shi mu gaisa.
Shi sirikin naka? Ya zo ya ga yadda kake loman nan. Ai gara idan ka gama ya leƙo ku gaisa, ni ba na gaji da abin kunya.
Yo, ka haifi ya baka haifi halinta ba. Saboda yarinyar nan, saboda bakin ciki da hasada, abin nan ba ita take siyowa ba. Kawai ki girka ne kike nan kina bakin ciki mahaifinki ya ci abinci a gidan sirikinsa. Ha, da yarinya akwai ɗan bakin ciki. Duk abin na fahimci so kike yi in yi fushi in koma gida, sauro, beraye, cinnaka duk ya ciccizan. Na dawo nan, tun da na zo nan ban ji kukan ko da sauro ba. Ba ruwana da cinnaka, ba ruwana da bera, amma kin sa bakin ciki a gidan nan tun da na zo gidan nan, maimakon ki murna mahaifinki ya zo cikin gidan arziki. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya da arziki mai ɗorewa.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Ai mijin nan naki ki riƙe shi hannu biyu, saboda ba taɓa tunanin cewa haka ba. Ai ko ni da na zo nan har yanzu ban sa ranar komawa ba. Bare ke da kika baro dama, ke da kike da mahassada a garin nan.
Wallahi Abba, shi yasa kaga har yanzu fa na ƙi in koma ƙauyen nan. Saboda ka san mutanen ƙauyen nan munafunci da gulma.
Nan faɗan ladi ya mutu amma sai da ya munafunci, sai da ya haɗa rigima wajen binne shi. In ban da mutum haka ka mutu amma ka kira mutane, ya san mutuwa zai yi, ya je rinka raɗa mutane iya bin wani kuɗi, iya bin kuma ba ko sisi da yake bin shi.
Inna lillahi, ai halinsa ne da.
To ina kuma yanzu ga wannan, ai ki riƙe mijin nan naki hannu biyu biyu. Ka. Amma fa jiya abin nan yanzu ma na kuma cika shi. Ya nuna yadda zan yi tura abin nan, amma wallahi ya kuma cika. Saboda kin san jiya na ya kankanan nan. Ya cika na rasa ya zan yi, to da na yi hikima da na ji ya ƙara murɗa min sai na nemi bokiti. Wallahi dai samu ɗaya yana can na zube shi a ƙofar wajen can.
Baka yi fuloshin ba kenan Abba?
To abin ne naku da wahala, na murɗa na wannan ya ƙi fita. Wallahi ya kin je kin kuma yi ko ki nuna mai ya kuma yi shi.
Abba, dan Allah ka rage ciye-ciye, wallahi su suke bata maka ciki. Mutumin nan kar ya zo ya fara mun gori ba Abba, ya ce ubana ya zo ya yi kaza.
Ba zai iya fitowa ba ne ya nuna maka a fuska. Dan Allah.
Ba wani, ni ban ga Allah har ɗinki ma ya ce fa zai yi mun. Wallahi har ɗinki ya ce min kaga saboda na ga ka a gidan nan kullum kaya kala ɗaya, na ce na taho da kayan ne a tasha aka sace. Wallahi dan ban san ma cewa an kwashe kayan ba sai da na zo. Amma tun da har ya fahimta na san zai ɗauko min. Ya ce zai kawo telan da yake mai ɗinki abu.
Da Allah Abba, kakkasha. Wallahi zai sakan maka ciki.
Kai. To na ji ba zan sha ba.
Ka bar shi haka.
Ba zan sha ba.
Dan Allah Abba, ko ayaba ya kaka ci ɗaya ta ishe ka.
Kai.
Dan Allah nama wawan nan duk ka daina dan Allah Abba.
Rai na iya so. Sai dai To zan yi ƙoƙari ko cinya uku ce in ci a haƙarƙari sai in haƙura ba yana ci da yawa a gabansa. Kin san raina iya son kaza, shi sa ba na kiwo.